Ina son in gaya ma alaramomi ma'abuta Alƙur'ani kalmomi kamar haka. Ya ku alaramomi da Allah ya ba Alƙur'ani, kama da waɗanda suke masu ilimin tajawidi da kira'o'i da waɗanda Allah bai sa suka san ilimin tajawidi ba amma da sun haddace, ku sani ba ku da abin da ya fi wanda kuka haddace a duniya. Ba ku da abin da ya kai Alƙur'ani, ballantana ma ya fi. Ina kiran ku, kar ku walakantar da littafin Allah a gaban 'yan siyasa ko kuma da manufofi na siyasa. Ƙur'ani ya fi ƙarfin haka. In za ku yi siyasa, ku yi siyasa a matsayinku na wani da wani 'yan ƙasa, amma ba da sunan Ƙur'ani littafin Allah ba. Idan ɗan siyasa zai same ku a matsayinku na masu Alƙur'ani, to isko ku gida. Amma idan za ku fita ku yi wani taro na siyasa, to ku fita a matsayinku na ku 'yan ƙasa, ba a matsayinku na alaramomi ba. In kuka yi haka, kun taimaki addini. In ku kuka fita kuka yi wani taro na alaramomi na hadda Ƙur'ani, hamalatul Ƙur'ani, da sunan ƙarfafa wasu 'yan siyasa, to ba mun ki a ƙarfafa wani ɗan siyasa ba a ƙasa. Ba ruwanmu da magana batun ka a ƙarfafa da ko a ƙarfafa ne, ba a tashi muke magana. Mu muna da namu ra'ayin na siyasa ko ɗan siyasa za mu bi 2027, muna da namu ra'ayi. Amma shi Alƙur'ani ya fi ƙarfin a yi taronsa don ƙarfafa siyasa. In kuka yaka nan, kun ci amana Alƙur'ani, kuma Ƙur'ani ba zai baku ba. Magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu, ina bayyanar da bara'a da kuɓuta da yin watsi da shirin da shugaban ƙungiya tamu na Jama'atu Izalatul Bid'a Wa Suna, Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya fara kira zuwa gare cewa zai tara mahaddatan Alƙur'ani na dukkanin ƙungiyoyin musulunci da suke a Najeriya, kama tun daga Yarbawa da sauran ƙungiyoyi, kuma tare da yabon a zo a yi karatu, kowane ya zo ya yi karatu da irin muryarsa da irin gargajiyarsa, har da yabon muryar gargajiyar da alaramansa yake yi, har da yabon muryar gargajiya, har da wani cewa yana son karatun murya ta gargajiya ta alaramansa. Wa shi wannan mai tambaya sai ke cewa ya ku iya muryar Larabawa? To wannan shiri da shugabanmu za yi a daidai wannan gaba, ina bayyana ma Allah bara'ata da wannan shiri da shi shugabanmu yake son ya yi, shugaban na Jama'atu Izalatul Bid'a Wa Iqamatus Sunna, Sheikh Abdullahi Bala Lau, tare da dukkan girma nan ban tare da shi, kuma ban goyi baya ba, kuma na yi tir da wannan kalamai da ya yi na zubar da mutuncin sunnar Annabi Muhammad, da zubar da mutuncin tajawidin Qur'ani, da zubar da mutuncin alaramomi. Na yi tir da shi. Ba magana batun a haɗa ƙungiyoyin mahaddata 30,000 ba. Mu karan kanmu ba mu yarda, ba mu goyi bayan karanta Alƙur'ani babu tajawidi ba, ko da aya ɗaya a matsayin tilawa. Tilawoyin da ake yi a wajen jan baƙi na ƙasa, wanda ake muryoyi, ana bin murya ba ana bin tajawidi ba, mu mun yi tir da shi, mun ba mu yarda da shi ba. Kuma na yi dukkan yunƙurin da zan yi in yi akan cewa a yi ƙoƙari a yi wani taro ko wata samina dan a tabbatar da cewa an yi ittifaƙi cewa alaramominmu na ƙasa da suke jan baƙi na ahlus sunna su yi ƙoƙari a dakatar da su da wannan jan baƙi na gargajiya. In dai tajawidin nan da mu ɗan Izala muka fara kawowa a ƙasar nan ko muka ɗaure masa gindi, sauran al'umma duk suka karɓa, in dai gaskiya ne, to ban ga dalilin zai sa alaraman ahlus sunna ba ya ja baki ba daidai ba, ya ja madda ba daidai ba, ya ɓata Qur'ani da gangan dan ɗai awwamu da jahilai suna jin daɗin karatun shi. Ban ga dalili ba.
Kuma wannan kira da shi shugabanmu na Ahlus Sunna, tozartar da ilimin da ya shekaru yana ɗabbaƙawa ne na tsayawa a yi aiki akan alkitabu wa sunna. Gyara ya kamata a yi, ba a so a ce kowa ya zo ya baje kolinsa ba, a yi ya yi iya caɓar da zai yi ya ji daɗi. Don haka ba da tare da wannan tafiya ta tara alaramomi iri-iri su zo su baje kolinsu da karatu na kakkarya tajawidi. Wai ce mutane kamata in za a tara su, a ce za a tara su ne a gyara masu, za a tara su ne a gyara masu, ba za a tara masu su ba ne zo su yi karatu na gargajiya kamar yadda shugabanmu na Ahlus Sunna ya faɗa. Da haka a nan shugaba, ban tare da kai, kuma ina watsi, ina tir da wannan yunkurin da kai. Nasu Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lima yuhibbu, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Muna cikin Shaɗibiyya. Idan muka manta ba, jiya mun tsaya akan wa maliki yawmiddini rawihi nasir. To a yau za mu tashi wa inda sirat. Al-imam Shatibi yake cewa wa inda siratin wa sirat li qumbula bihaythu ata wasada zayan ashimmaha lada khalafin washmim li khallad lawwala. Wa maliki yawmiddin rawihi nasirun. Na'am.
ومالك يوم الدين راويه ناصر.
Wa inda siratin was-sirat li qumbula.
وعند الصراط والصراط لقنبلة.